Wajen yaƙi na fitar Turawa daga ƙasar nan, ai ka izina ce ai. Sannan yanda ya halicci giwa, ya halicci wannan, ya isa isara. Ce wanda iya wannan ya tabbata mai iko, ya tabbata mai hikima. Eh, ba wani tasgaro a jiki, duk abin da yake jikin wannan shine a jikin wannan. Ai iko da ƙudura da hikima ake so a gane akwai, kuma ba wanda ya isa musun wannan. Eh. Amin. Malamai sun yi rubutu a kan wannan da abubuwa da yawa a ciki. Na taɓa yin lecture ai a kan sauro ɗin, da yanda yake kuka, da yanda yake sa ƙaho in zai caki mutum, da yanda yake zuba wani magani yake tsaga gurin sannan ya janye abin da yake so, da yanda yake da ɗangarafai in ya hau guri mai santsi da yanda zai kafa su ya kamar ƙugiya su riƙe shi a gurin, duk haka ya tsara masa. Akwai su da a jikinsa sauro. Ai abin mamaki ne da shi sosai kuwa. Eh. Na? Yana sa cutuka mana. Ƙwarai kuwa. Ya saka wannan cutar ba ita ta taimake ka ba a nan? Ita ta kore maka bature ai. Ai masa'ibu qaumin inda qaumin fawaidun. Yanzu maciji ba dafi ne da shi ba? Ai dafin yana da amfani. Tiryak yake zama. Duk inda kaga ana wani rigakafi irin su foliyan nan, ai wani dafin ake sawa sai kashe wani. Makari shine tiryak. Idan wani abu ya sari mutum mai dafi, wani dafin ake sa fidda wancan. Ai shine kaga da Ubangiji yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafi layli wan nahari la ayatin li ulil albabi allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Bai suka ce rabbana ma khalaqata haza batila. Duk abin da Allah ya halitta ba abin da ya a banza, ko me ka gani ko mun dafin sa akwai amfanin sa. In ranar amfani ta zo wanda Allah ya buɗa za su ga sai amfana kuma ya amfani mutane. Shine duk abin da ka gani yana da wannan, yana da shi. Amin. Yanzu ba ga kyankyaso ba, kamar ƙazanta ce ake gani, amma duk wanda kunama ta harba kana fasa wannan ruwan nasu ya fallatso, kana ɗiga shi ya ɗauke. Wannan ruwan kyankyasan kana sa shi maganin abin nan, maganin kunama ne kasadin kalfiya. Eh, to da ma kalakata haza baɗila haka yake. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri. Sai Allah ta malam, wanda yake tambaya kan cewa a yi magana akan hurul ini, cewa ba kama tare da su. To kuma matan da za a tafi da su daga nan duniya su kuma yaya su?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shi shehu a nan ce min alhuri sai ce me wa gairi ta duniya ta shiga yi bai ma da shehu bai tare hanya ba yi da ce min alhuri ya shiru shi ke na ce wa gairi ha da waninta, kaga ta duniya tana ciki, kuma ta duniya ta fi ta hurul ini kyau sama da ninki 10,000. In ta daure ta ba Allah shi kenan. Eh, ta daure ta ba Allah haka za ta samu, sai ta zama sarauniya a can kurin. Eh, kuma ko a yanzu ko a gobe, in matar duniya ta yi mijinta tsiwa, ta yi masa rashin arziki, sai ta huda ita ce ke mutsiyaciya, shi rani yake gurinku ya kusantawa ne ya rabu da ke, sai ta rama. Eh, da ta duniya ta ne maka abu sai a rama maka. Ta huda da ita ce ta kwanan nan zai rabu da ke ta hona. Sai ta kuma wannan in bata dage ba sai ta kasa tarawa can kuma. Wannan zage-zagen da ake na duniya yanzu don raba su da lahira ake yi a yi mata je su yi asara su mutu ba su da komai. Hurul ini tana can tana zaune tana jira. Eh, sai dai a yi hattara kuma. Eh, an ce wani limami ne da shi da ladaninsa ana addu'a, ya ce Allah ba mu hurul ina, Allah ya kaza kaza.
Liman ya dage yana, sai ladan ya hango matansa ashe suna gefe. Sai ladan ya ce hadda namu na nan duniya. Liman yana zuwa gida ce a miƙo min buta, sai ce a je hurul ini ta miƙo mana. Je hurul ini ta miƙo. Eh, sai na ita ake ta addu'a, ake ta magana a kai, sai eh to ai kaga sai a ladan ya yi maza ya fidda kansa shi. Eh, an ce na Aisha radiyallahu anha tana faɗa cewa in suka shiga aljanna sai ta cinye hurul ini, sai ta rufe bakinsu sun kasa magana. Tana shiga za ta ce da hurul ini, na hannun musalliyat, mu ne masu yin sallah a duniya, fa ma sallaitunna, ku ba ku san sallah ba, ku yi ta ba ma. Sai hurul ini su ji bakon abu, yayi sallah kuma. Na hannun mutawaddi'at, mu ne masu yin alwala lokacin mu kuma kun sanyi, jiki na rawa, haka muke daurewa mu yi alwala, kuma tawadda'atunna, ku ba ku taɓa yin alwala ba, da za a ce ku alwala ba ku shigo gidan nan ba. Na hannu sa'imatu, mu ne masu yin azumi, fa ma sumtunna, ku ba ku taɓa yin azumi ba. Sai na hurul ini sai da gwalo suna jin wannan meye wannan, ce duk da an ɗora muku wannan, ku da ba ku isa ku shigo gidan nan ba, mu muka haƙura. To shine Allah taimake mu dai. To an gane ko na wani duniya sukan fi na hurul inin a can saboda falala ta Ubangiji subhanahu wataala. Wacan falala ya mata ko ba taɓa ko bai halice ta kura ba, ita ba tashin hankali ko ɗaya. Eh, Allah sa mu dace.
Wannan kuma yake cewa Allah ta malam, idan mutum ya ga wani abu daga cikin irin abubuwan da Allah ya halitta, bai san amfaninsa ba, bai san shi ba, to ya kame bakinsa shi ya fi ko kuwa me zai ce a musulunci?
Abin da zai faɗa, abin da Ubangiji ya bi masu imani ai. Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Da abin da baka san ma'anarsa ba, ka gan shi Allah ya halitta, kalma ɗaya zaka rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak. Allah baka halicci wannan a banza ba, tsarki ya tabbata gare ka, ka halicci wani abu ba shi da amfani. Ko ban sani ba akwai wani abun aka kai baka san amfani sa, wani ɗauko sai ya fitar maka da ma'ana dubu a cikin sa na alherin da yake cikin wannan abu. Shi mumini dama ai alheri aka ce faɗa, an babu ya ja bakin sa ya shiru, amma ya gani ya soki abu ai ba a yi. In baka san amfanin sa ka ce Allah baka halicci wannan a banza ba, tsarki ya tabbata gare ka, shikenan. Wata ran kana zaune sai fito maka da abin da ake ciki din. Eh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.